Abubuwan da muka yi yau a madadin gwamnonin Najeriya, gwamnonin Arewa na Najeriya gabaki ɗaya, mun dubi abin da ya faru a ƙasar nan, musamman zanga-zangan da ake yi a ƙasar nan gabaki ɗaya, a jihohi gabaki ɗaya. Shine muka zauna muka dubi ra'ayin menene gwamnonin Arewa za su yi. Gwamnonin Arewa sun dubi abubuwan nan da kuma koke-koke da ƙoƙarin da aka yi duka a Najeriya, da manya abubuwan da ake yi da abin da gwamnatin jiha da na jihohi suka yi. Ya kamata wayannan abubuwan zai sa duk zanga-zangan da ake yi ya kamata an sayar da shi, domin a dubi abin da gwamnati za ta yi daga tarayya har yanzu. Gwamnati kuma, gwamnonin suka ce ba a ji daɗin abin da yake faruwa ba. Wayanda suka fara zanga-zangan nan sun yi shi ne da halaye masu kyau, amma yanzu bisa ga abin da ake tafiya ciki, ya ana ganin waɗanda ba su da hali mai kyau sun kwashi abin da ya matasa suka yi nufi mai kyau wanda zai kawo gyara na maganan zancen tsaro na 'yan sanda da kuma yawancin ayyuka da ake yi na cin gaban Najeriya. Saboda haka muka ce ba za mu yarda ba waɗanda suna da mugayen halaye su zo su ɓata manufan abubuwan da matasa suka je ana nufi a yi da kyau. Saboda haka muna roƙon yanzu mu yi godiya da abubuwan da ake yi da kuma rashin tashin hankalin da muka samu yawanci a kuma a Arewa, musamman abin da matasan Arewa suka yi, wayanda ba su shiga neman tashin hankali ba kuma sun zauna suna bin ladabi. Kowa ya yi koyi da wanda abin da aka yi. Kuma mun riga mun yi tattaunawa da 'yan uwanmu wayanda suna kudu, gwamnonin kudu, muka sa mun ce dole ne mu goyi bayan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari domin ya ci gaba da gyaran kasan nan. Saboda haka duk gwamnoni suna nan suna roƙon Allah, duk waɗanda suka ji rauni, duk waɗanda suka rasa rayukansu, duk waɗanda suka rasa dokokinsu, Allah ya sa ya gafarta musu. Allah kuma zai mayar musu da shi. Na ƙarshe shine na ce musamman abin da ke faruwa a Lagos. Shi makwabcinmu gwamnan Lagos yana cikin wani hali, dole ne mu roki Allah su fito daga cikin wannan masifan. Kuma musamman mahaifiyarta wanda aka kona mata gida, mun ce Allah ya sa ya ba ta rayuwa, kuma Allah ya ba ta zuciya da zai kwanta, zai sa abin nan ya kwanta. So muna gode ma Najeriya kuma ba da goyon baya abin da muke yi.